Assalamu alaikum jama'a. Ku shirya mu fita ziyara tare da ku. Kun yi mamaki ko? Ziyara za mu je. Ziyara mai muhimmanci. Ziyara ne da ya shafi ilimi. Ku shirya. Ku biyo ni. Daga shiga ta makarantar, ɗalibai suka taso mu. Na tsaya muka gaisa cikin farin ciki da jin daɗin ganina. Assalamu alaikum jama'a. Gani a GSTC Ja'oji. Kamar yadda na gaya muku, tattakin ilimi ne. A yau ku biyo ni, za mu je mu tattauna da ɗalibai waɗanda suka ci moriyar Agile, sannan kuma project ɗin Agile a wannan makarantar. Ku biyo ni. Na san da yawan ku kun ga canje-canjen da aka yi a makarantar nan. Ina so in sani akwai wanda zai iya gaya min wani irin canje-canje ya gani a cikin makarantar nan daga zuwa Agile, sannan kuma idan har akwai wata da za ta iya gaya mana menene makarantar take buƙata nan gaba. Akwai wanda zai iya bani amsa? Okay. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni dai sunana Khadija Garba Yakubu. Ni ɗaliba ce daga makarantar GSTC Ja'oji. So Agile ta kawo mana ci gaba da yawa a makarantunmu. So muna matuƙar farin ciki sosai, kuma hakan ya taimaka mana wajen samun ƙwarin gwiwa wajen yin karatunmu. Kamar Agile ta samo mana abubuwa da yawa kamar kwamfutoci, system. A makarantar akwai ɗaliban ICT, akwai ɗaliban geography. So hakan ta taimaka wa ɗaliban ICT ɗinmu, saboda aƙalla muna da ɗaliban ICT da yawa. Kuma waɗanda da ana buƙatar a yi practical amma ba mu da kwamfutocin da za a gudanar da wannan practical ɗin da su. Amma alhamdulillah, shigowar Agile wannan makaranta ta samar mana da wa'innan ingantattun kwamfutoci wanda za mu yi amfani da su wajen yin practical ɗinmu. Baya ga haka, ta samar mana da solar, a yi amfani da wannan solar domin gudanar da practical a duk lokacin da ake buƙata. Kuma sannan baya ga haka ma, ta ƙara bunƙasa mana banɗakinmu wanda da ba haka suke ba. A da kamar akwai matsaloli haka, idan ka shiga banɗakin za ka iya kwasar wani cuta haka, amma yanzu alhamdulillahi Agile ta yi mana sabon fenti, ta gyara mana shi, yanzu gabaki ɗaya banɗakin ya koma mai kyau ta yadda duk wanda ya shiga ma zai ji daɗin ma duk abin da zai yi, hankalin shi kwance kamar a banɗakin gida yake.
To Khadija, mun gode sosai, amma ga wata nan tana ɗaga hannu. Za mu iya sanin sunanki?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni dai sunana Maimuna Nasiru Ali. Ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar GSTC Ja'oji. Akwai abubuwan da zan ƙara akan abubuwan da ta faɗa, wa'inda duk haka ne Agile ta yi mana su, kuma muna alfahari da ita.
Na ga ga wata nan tana ɗaga hannu. Ko za ki ƙara mana wani abu?
Ni sunana Maryam Sani Ibrahim. Kamar yadda 'yan uwana suka faɗa, mun ji daɗi abin da Agile suka yi mana a makarantar nan. Sannan Agile ta ɗauki nauyin mu, mun je Abuja har mun yi competition wanda muka zo ta biyu. Shi ma wannan ya sa mun ji daɗi sosai, kuma mun ƙara samun ƙwarin gwiwa cewa za mu yi karatu. Sai mu ma za mu zama wasu nan gaba.
To ke me kike so ki zama?
So nake na zama medical doctor.
To alhamdulillah, Allah ya bada sa'a kuma.
Amin.
To na gode sosai da lokacin da kuka bani, sannan kuma na ji abubuwan da kuka faɗa wanda Agile ta kawo kuma kuka yi farin ciki da shi. Sannan na ji kokenku, insha Allah zan je in kai saƙo. Kuma muna fata insha Allah nan ba da daɗewa ba insha Allah za ku ga canji. Sannan kuma ƙaruwan wasu abubuwa. Na gode sosai.
Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ilimi ta jihar Kano tare da ta tarayya bisa sahalewa Bankin Duniya. Agile, shirin tallafawa 'ya'ya mata, mace mai ilimi zinariya.